Daga hasken Annabi Muhammadu ne Allah ya halicci al'arshi. Daga hasken Annabi Muhammadu ne Allah ya halicci kasai dukansu, shine farsh. Daga hasken manzo Allah Allah ya halicci alƙalamin da shi aka yi rubutu. Daga hasken manzo Allah Allah ya halicci allon da aka yi rubutun akai. Daga hasken manzo Allah Allah ya halicci ruwan da aka yi halitta da komai daga ruwa, don waje anna minal ma'i kullu shay'in hayy. Amma ya yaushe Allah ya halicci hasken manzo Allah? Domin mu a itiqadin mu Annabi Muhammadu haske ne. Kuma nassin Alqur'ani ya tabbatar mana qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haske da littafi, to waye hasken kenan? Annabi Muhammadu. Dan ce haske ne ya zo muku daga Allah, tare da shi akwai littafi. To waye ya zo mana da littafi daga Allah? To ashe annabi ne Allah cewa nuru. Qad ja'akum min Allahi nurun. Kuma da yawa daga malaman tafsiri sun tafi akan cewa idan sun zo fasar qad ja'akum min Allahi nurun, hatta Jalalai mai Suyudi kenan ko mai tafsirin Jalalai da ya zo fasar qad ja'akum min Allahi nurun sai ce an-nur ya'ani Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To haka malamai da yawa sun hakaito cewa an-nur ana nufin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan wasu malamai suna fasara Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al-misbah fi zujaja, suka ce an-nur ɗin nan nabi mathalu nurihi ana nufin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Sadaka yaushe Allah ya halicci hasken manzo Allah ba mu sani ba, ba wanda ya san wannan sai Allah. To kuma har wa yau cewa manzo Allah shine farkon halittan Allah, awwal ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir wa min nurihi khalaqa kulla shay'in, dogon hadisi na Musannaf Abdul Razzaq. To amma yana da supporting da wata aya. Ayar shine qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin, fa ana awwalul abidin. Allah ya ce ka gaya musu da Allah yana da ɗa, to ai da kai ne fa farko, tunda kai ne farkon bayi kenan zai zama da kai ne dan ko kuma da ka fi kowa sani. Amma kai baka san Allah yana da ba, ka ce ba da ɗa, ko duk abin da Allah ya halitta gaban kai halitta dan kai fara halitta. To kuma awwalul abidin da Qur'ani ya faɗa, mun san duk halittan Allah bayi ne, duk abin da ba Allah ba to bawa Allah ne. Sai Allah ya ce to kai ne farkon bayi ga baki ɗaya. Ashe Annabi Muhammadu shine farkon halitta, shine hasken dukkan wani haske da ka gani, shine haske na asali. Duk wani haske to ya haskaku ne da hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aslul baraya, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine asalin kasantattu, shine asalin halitta gaba ɗaya. Idan ka bi wancan hadisin na Abdurrazzaq na Musannaf, awwal ma khalaqa Allahu Nura nabiyyika ya Jabir wa min nurihi khalaqa kulli shay, wato da Allah ya halicci hasken manzon Allah, da Allah ya halicci hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ɗauki wannan hasken daga shi ne Allah ya dukkan halitta gabaki ɗaya. Da haka wannan shine ma'ana aslul baraya din da shi Yusuf Nabhani yake nufi. Duk wata halitta da ka gani kaf, to daga hasken manzon Allah ne Allah ya cire yayi wannan halitta. Yace Allah ko ya halicci hasken manzon Allah, ya mai da shi asalin abin halitta gabaki ɗaya, hina la Adamu, tun lokacin ma da babu Adamu, wala Hawwa'un, lokacin ma da babu Hawwa'u. Wato manzo Allah yana faɗa a wani wuri yana cewa kuntu nabiyyan wa arifan bi nubuwati wa Adamu bainal ma'i wa tin, la bal la adama wala ma'a wala tina wala yayi ta zanawa. Yace ni Allah tintini ni annabi ne, kuma na san ni annabi ne tun lokacin da Allah ma bai halicci Annabi Adamu ba. Yace kai lokacin ma ruwa da yunƙun da aka ɗauka aka halicci Annabi Adamu ma Allah bai halitta ba, amma ni ya sanya na zama annabi kuma ya sanar da ni ni annabi ne. Wato na nuna gabacin shi a halitta sallallahu alaihi wasallam. Hina la Adamu wala Hawa, Allah ya zaɓi manzo Allah ya halicce shi daga haske, ya sake zama asalin komai tun lokacin da babu Adamu babu Hawwa'u. Shi ya sanya akwai wani daga cikin sufaye zaka ji yana magana, in yana magana sai ka kasa gane me yake nufi. To zan bayani me yake nufi. Da yawa daga cikin sufaye sukan yi magana a madadin kamar suna liyabanta harshen Annabi Muhammadu, sai su yi magana sai ka ɗauka kamar kansu suke magana. Yana cewa shi wannan malami yana cewa wa inni wa in kuntu buna adama suratan fali fihi ma'anan shahidun bi ubuwati. Ni ko da ana gani na kamar dan adam ne a suran jikina, akwai wata ma'anar da in an koma shi ma Adamun zai shaida ni ne baban shi, ba shi ne babana ba. Wato wai yana nufin Annabi Muhammadu kenan. Ko da ana ga Annabi Muhammadu dan adam ne, To amma akwai inda in an koma shi ma Adamu zai gane manzon Allah ne baban shi, shi ba dan Adamu ba ne, shi baban Adamu ne. Saboda idan Adamu shine mutum na farko wanda daga shi aka yi ta halittar mutane, ana sanya ana wannan ya haifi wannan, wannan ya haifi wannan, har aka haifi manzon Allah. To wannan kenan, kaga a wannan zirin Annabi Adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam dan Adam ne. Amma in aka koma asalin halitta, shi kuma Adamun daga hasken Annabi Muhammad aka yi shi. Sai kaga shi ma kamar shi ne ɗayan aka koma ta wannan ma'anar, amma ta hissi hakika shine baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma za mu yi bayanin ta yaya abin ya faru insha Allah. Huwa fardun billahi, shi manzon Allah makaɗaici ne da Allah, shi makaɗaici ne a wurin Allah, shi shine abin da yake nufi a wurin Allah. Manzo Allah shine farkon abin halitta, ya zauna babu kowa daga Allah sai hasken Annabi Muhammadu. Wal kullu minhu, to daga nan fa duk wani abu da ka gani bayan nan, to daga wannan hasken ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Laysa sanin huna wa laysa suna'u. Lokacin da haka ta faru, manzo Allah na fardun billahi, babu na biyu, ba nabi da za shi maka daga annabi sai wani, babu, dan ba a yi wani ba ma tukuna bayan manzo Allah din. Wa laysa suna'u, babu kuma wanda za a biyanta da annabi sai ka ji an ce a'a ba ta za a yi daga annabi sai wani ba, a lokacin da annabi da wani ne babu. An gane bambancin laysa sanin huna wa laysa suna'u. Babu na ɗaya da na biyu, a ce annabi ne na ɗaya, wani ne na biyu a lokacin, babu shi, fardun billahi ne a lokacin. Wa laysa suna'u ko babu wanda za ta a'a ba na ɗaya da na biyu, su biyu a tare suke, matsayin su ɗaya a wurin Allah a lokacin, babu. Babu. Minhu arshun wa minhu farshun wa minhu qalamun katibun wa lawhun wa ma'u.